Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. ‘Yan uwa masu girma, ine mana barka da sallah da fatan an yi idin al'adha lafiya. Allah ya karɓi layyanmu, ya karɓi sallolinmu da azumominmu da dukkan nau'ikan ibadanmu, ƙananu da manya. Ya mana gafarar zunubanmu ƙananunsu da manyansu, da abin da shine mafi sani fiye da mu. Allah ya mana wannan saboda ma'aikin Allah. Kamar yadda aka sani cewa mun buɗe YouTube channel wanda ya ƙunshi nau'ukan abubuwa da yawa da yawa. Daga ciki akwai karantarwa, nasihohi, fa'idoji, asrar da waninsu. To muna fata daga gare ku cewa ku shiga YouTube channel, ku yi searching ɗin Guzurin Alkiyama, sai ku yi mana subscribe, ku taɓa alamar ƙararrawa domin dukkan abin da aka ɗora sabo insha Allah ya sadu da ku kai tsaye. Kuma ta nan ne za ku ga abubuwan da aka gabatar a baya insha Allah. Muna shirye-shiryen gabatar muku da kacici-kacici, don mun ce channel ɗin ya ƙunshi abubuwa ne da yawa rututu. Wannan kacici-kacici guda bakwai ne za mu gabatar da su yanzu insha Allah ta'ala, amma amsar su za a tare su ne a gaba insha Allah. A bibiyi amsar su a cikin wannan tasha Guzurin Alkiyama a kusa insha Allah za mu amsa. Za mu ƙaro wata bakwai ɗin a bayan wannan bakwai ɗin insha Allah. Kada a manta salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama a wannan rana mai girma ta Juma'a. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗi a cikin hadisin Muslim, hadisi na 408: "Man salla alayya wahidatan sallallahu alaihi biha ashran." Wanda ya min salati ɗaya rak, Allah a falalarsa zai masa guda 10. Allah ya mana muwafaka, Allah ya mana agaji, Allah ya mana muwafaka, Allah ya mana agaji. Abu na farko shine, wani abu ne rabinsa yake jiƙe sharkaf, rabinsa kuma a bushe? Menene wannan abu? Amsarsa za ta zo a cikin muhadara ta gaba insha Allah. Na biyu, wani abu ne wanda saboda duhunsa da baƙinsa ya fi duhun dare, sannan kuma ya fi doki gudu? Gudun sawa ne na doki, amma baƙi ne ƙirin-ƙirin, ya fi duhun dare baƙi. Na uku, wani abu ne wanda launinsa baƙi ne, shi haka halittarsa take, baƙi ne, amma in kana so ka yi amfani da shi ba zai amfani ba sai idan ka mai da shi jajir tukuna. Na gaba, tsuntsu ne yake haihuwa amma baya yin ƙwai. Wani irin tsuntsu ne wannan? Abu ne yake tafiya ba da ƙafafuwa guda biyu ba, amma yana tafiya, kuma ba jan jiki yake ba, kuma da ya yunƙura ya tashi ya zabura bai hara ko ina sai kunnuwa. Shi dai yana so ya samu kunne. Menene wannan abun? Na gaba, wani abu ne wanda yake fitowa daga ruwa ko ake fidda shi cikin ruwa, ƙarƙashin ruwa, kuma a cikin ruwa zai mutu, da ruwa ne zai iya mutuwa kai tsaye, Ya kau ya koma wani abu. Wani abu ne wannan? Sai abu na gaba na ƙarshe, na bakwai kenan. Abu ne kana jin sa kana ganin sa, amma shi kuma baya jin ka baya ganin ka. Menene wannan abun? Insha Allah a gaba za a ji amsa. Allah ya mana muwafaka, ya mana subscribe Guzurin Alkiyama insha Allah. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.